Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. To malam, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci.
Muna magana game da 'yan fensho.
Haka ne.
Ko?
Tabbas.
Wato 'yan fensho, an ce 'yan fensho ba waɗannan da ke ƙara ga federal government ko state government ko wani local government cewa ba a biya su gratuities ko fensho ko wani abu ba. A'a, muna magana 'yan fensho da Allah subhanahu wata'ala zai rinka biya ma fensho, kuma ba wani abin nan za a rage ma mutum ko 1,000 ko 2,000 ko wani abu.
Wato cikakke kamil.
Cikakke ne za a ba su. Falahum ajrun, suna da lada inda Allah, ghairu mamnunin, lada ba mai yankewa ba. Kaga wancan ma sai da aka hitar da man'uti aka kawo na'atu. Falahum ajrun ghairu mamnunin, suna da lada da ba abin yanke, ay ghairu maqtu'in, ba abin yankewa ba. Ba lallazina amanu, waɗanda suka yi imani. To dama ba sun yi ta sallar ba, sun yi ta yi, sun dage, sun yi haƙuri, sun ci gaba, sun ɗau mataki har an kai inda ƙarfinsu ya ƙare, shi kenan. Falahum ajrun, suna da lada, ghairu mamnunin. To in ko haka ne, ya kai ɗan adam, me ya kasa kai haƙuri game da bin Allah haka zo ka ƙaryata? Fama yukadhibuka ba'du biddin, me ya janganta ka ga ƙaryatawa game da sakamako na ranar alkiyama? Ka dubi yadda za a wa masu imani fa tun nan duniya, ladar suna nan tana ta tafiya, falahum ajrun ghairu mamnun. Kai kaga cewa akwai farkon rayuwar babanka, an kawo inda babu shi yanzu. Zamani ya karantar da kai abubuwa da dama.
Wato kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, gani ga wani ya ishi wani
Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ai shi ake ce ma lura. Kullum lura ake son ka yi da wani abu ya faru, wani abu ya mutu, wani abu ya kau, wani abu ya zo da sauransu. Allah ya gafarta ma Malam Abubakar Gumi, cikin Raddul Azhani, Suratul Hashr ne in ba na manta ba, fa atabiru ya ulul absar, da ya zo wajen bayani ya ce walidhalika summiyatil ibratu ibra. Don haka ne ma aka ambaci ibra da ibra, aka ambaci lura da sunan lura. Kamar rame ne, kana tafiya ka ci mishi, me ya kamata? Sai ka ketara.
Tabbas.
In ka yi wasa ba sai ka fada ba?
Sosai.
Ya ce to in ka wuce ne, don al'ubur ketara ake nufi, rame haka sai ka ketara shi. Ai shi an lura sai kai lura akwai rame sai ka yi ubur. Ai shi ne itibar, lura, al'ubur, al'uburu ala sirat, al'uburu ala tariq, al'uburu ala huwa, ketarewa akan rame. Sai malam ya yi wani wato tamthil, wato proverb haka, ya ce wa man lam ya'tabir bi ghairihi, duk mutumin da bai lura da waninsa ba, ya'tabiru bihi ghairuhu aw i'tabara bihi ghairuhu, waninsa zai lura da shi. Ni idan an ce mai akwai rame na ki lura na fada, ai kai ba za ka yadda ka fada ba.
Tabbas.
Ni ba na ki lura da wani ba, sai na zo na auka, to kai za ka yadda ka shiga?
Ina.
Ina. Fa man lam ya'tabir bi ghairihi ya ta aw i'tabara bihi ghairuhu, ai waninsa zai lura ya ce a ni fa wane, a to baka haƙuri wa a to ne irin shi ne. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la yuldagul mu'minu min juhrin marratayn, ba za a harbi mumini cikin rami sau biyu ba? A yadda ya sha wuya bai sake komawa.
Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba? Ba wai ana nihin an harbi mutum cikin rami sau biyu bai da imani. A'a, ana nan dai mumini ya kamata ya rinka lura in yayi wani abu kwanaki yayi sosai, ya haƙuri, ya bar wannan abin, komai daɗin shi sai ya haƙuri. Jama'a, a ci gaba da haƙuri da ni kaina da ake saurare na, ni ma in ci gaba da yin bayani gwargwado irin wannan, don komai sai an haɗa da mi?
Tabbas.
Da haƙuri.
Wanda ya haƙuri shi ke cin riban rayuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai hankuri an ce yana dafa dutse, amma wasu sun ce sai in mai iza wuta ya daure. Haka ne ko ba haka ba?
Tabbas haka.
Mai haƙuri mawadaci, mai hankuri mawadaci ne. Mai hankuri gashi nan dai mawaƙa ma na Hausa kowa ya dai magana game da haƙuri, amma haƙurin ne wuya gare shi. Kuma Ubangiji sai da ya rantse ya ce wala man sabara wa gafara, wallahi duk mutumin da ya haƙuri wa gafara ya yafe gat, sai ma ba a kawo sakamakon aka ce za a yi, aka ce inna zalika la min azmil umur, wannan yana cikin al'amura masu ƙarfi na azuma, abubuwa ne masu babbar ɗamara. Ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, wallahi sai mun jarrabe ku. Kaji ayat wala nabluwannakum, kaji can ga lamul qasam bayan wawun, wa la nabluwannakum, allamu lamul qasam mabaniyatun ala al-fathati la mahalla laha min i'rab, Nabluwanna فعل مضارع مبني على الفتحة الظاهرة على آخره لاتصاله بنون التوكيد الثقيلة أو المثقلة، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره نحن. أما النون المثقلة مبنية على الفتحة لا محل لها من الإعراب.
Min al-i'rab.
ولنبلونكم، والكاف ضمير متصل بارز مبني على الضمة في محل نصب مفعول به. أما الميم فهي علامة الجمع. ولنبلون، wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu.
Wala nablu. Shay'in.
To wani irin abu ne aka ce min al-ju'i, aka biyo da tafsiri. Za mu jarrabe ku da wani abu nami min al-khawfi, na tsoro.
Na yunwa.
Tsoron me? Tsoro to yana da yawa. Kana tsoron cinnaka, kana tsoron kunama, kana tsoron talauci, kana tsoron Boko Haram, kana tsoron ISIS, kana tsoron menene, kana tsoron kidnappers, kana tsoron gasunan, kana tsoron wuta, kana gasu tsoro duk ya cika mu yayi yawa.
Duk wannan jarabawa ne.
Duk jarrabawoyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa ya ce sai ya yi mana jarrabawa. Amma ba wanda zai take sai wanda ya haƙuri na neman ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya nema don ya kuɓuta ga wannan. Kai, ashe haƙuri na da kima. Allahu akbar. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa. Yunwa mi? Yunwa kuɗi, yunwa sutura, yunwa iyali, yunwa zama lafiya, yunwa abinci, yunwa ruwa, yunwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, da tawaya, da hasara, da ja'ifa, da raguwa ta dukiyoyi. Wace irin dukiya? Ai shanu dukiya ne, raƙumi dukiya ne, tunkiya dukiya ne, wato tumaki da raƙuma menene dukiya ne, sutura dukiya ne, gidaje dukiya ne, iyali duk. To wallahi sai mun jarrabe ku da wannan.
Da tashin dala da karyewan arziki.
Tashin dala, karewa arziki, tsadar buhun masara da wani iri. Kana yunwa ka samu mulki, kana yunwa ka samu kuɗi, wallahi sai mun jarrabe ku. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi, kai haddasa jarrabawa sai muku jarraba ta raguwar kawuna, raguwar rayuka. Wa thamarati, kai hadda 'ya'yan itace. Ka zo kana da itacen mangwaro ƙila bishiya guda 1000, sai ka zo ka iske duk wani lokaci ma gaba ɗaya su ki ɗaya, sai wani ɗayan ɗan ƙarami haka wanda shi ma ƙila ko yaron ka bai sai dai ya yi wasa da shi, ba sha zai yi ba. Kuma ka kashe kuɗin kayi komi. A to kai ka yi mangwaron, a to kai ka yi ƙasar, kai ke ƙara ma itacen, to don an ƙi baka mangwaron sai me? Halan da ake so kayi ne. Ai za a jarrabe ka ne a gani wajen boka za ka je ya gyara masu yi, ko za ka yi ƙoƙari cikin waɗanda suka dogara ga Allah, suka san Allah shi ke kawowa, shi ke hanawa. Wani sai a hana mai haihuwa, sai ya tashi sai ya je wajen wasu su bashi haihuwa. Shi wanda za ka je neman haihuwa wani lokaci za ka iske shi ma bai haihu ba. In ma ya haihu za ka ga ɗan nashi ka shi kyau.
Ko auren ma wani bai samu yayi ba.
Eh, ba samu yayi ba.
Da kuɗin da za a haɗa mai na yake.
To ya kai bai ba kan shi. Sai wani mawaƙi ma na Hausa mashhuri yake cewa ba malamai ba ne, ba bori, ba na tsafi, ni haka Allah ya ni. Ya ce da ya ni kuma ya yarda. Shikenan, wato yana son su yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ba Allah ne. Amma ina mutane ba su iyawa. Yanzu ko wata ɗaukaka mace ya samu sai a ce kai ba banza ba, akwai abin da ya menene banza? Kawai Allah ya abi shi ne banza, tashi ya tashi ya rataye wani abu da sauransu. Ya ku jama'a, yana da kyau mu wa Allah kyakkyawar fahimta, mu san shi da sifofin shi, mu yarda da abin da ya faɗa mana cewa zai faru. Menene dole ne sai an je an yi shirka? Ai haƙuri, haƙuri akan yi me a zauna lafiya, wannan shi ake buƙata gare mu. Ya ku jama'a, ya ku iyaye, ya ku abokanai, ya ku ƙannai da 'ya'ya, mu yi haƙuri don girman Allah, mu tashi tsaye, mu dage, mu yi haƙuri. Isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri kuma wa sabiru, kuma ku dage. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah kuma ka dage akan ta, kada ka bari ta yanke, kada ka bari lokacin ta ya ƙwace, kada ka bari sharuɗan ta su zuba, kada ka bari wani rukuni nata ya samu matsala, kada ka bari a samu wani tasgaro na barin wasu sunnoni masu kima. Ka ce eh ai hadisin Khallad bin Rafi'in, ai da za a magana al-musai salatahu, ai ba a ce shi kaza ba, a ce shi kaza ba, to shikenan an yi hasara. Kai ma gonan ka shikenan, me za ka sa? Ai zan ƙara sure ne da rama. Ai ba sai ka sa shi ba, ai dawa kuran tana ai rama tana da ma'ida malam. A to rama tana da fa'ida, eh to wancan abin da kace baya da fa'ida, annabi ko yayi. Ai haƙuri ake yi malam, ai haƙuri ake yi kullum, haka ne ake yi a zauna lafiya, a ci gaba, ƙasa ta ci gaba, mutane su san ciwon kansu.
Malamanmu in ba mu haƙuri sai mu kasa haƙuri da malamanmu da suka fa'idantar da mu, suka ba mu ilimi, sai mu bai ga muna ta ƙulla musu sharri. Shi mutumin da ya zan yana ƙulla wa malamin shi sharri, yawa Allah sharri, yawa me? Sai dai ka san ko ka yi sharri bai kama Allah, ko ba haka ba?
Tabbas.
Amma shi in yayi mato tana faruwa gare ka. Allah ya kare, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Don haka sai mu yi haƙuri da malamanmu, malaman ma su yi haƙuri da mu da sauransu, da iyalanmu su ma su yi haƙuri da mu. Mu yi haƙuri mu bar shirka, mu bar shawata, mu yi haƙuri mu riƙi sunna, mu zan shawa sunna ɗin, mu yi haƙuri mu kama tauhidi, mu yi haƙuri mu so ƙasanmu, mu so ƴan uwanmu, mu so ci gabanmu. Idan mutum ya zo karatu ya yi haƙuri, ya dage, ya yi, ya iya. Idan ya je karantarwa ya yi haƙuri ya bada karatu na ƙwarai. Ba mu zo kurun albashi kurun a gabanmu ba, amma makarantunmu suna nan, ka ji mutum in ɗan boko ne ka ji turancin shi ba turancin ƙwarai ba, in larabci yake yi ka ji in karatun larabci yake ka ji larabcin shi babu daɗi, in yayi rubutu rubutun babu kyawu ka kalla, ya ɓata alli, ya ɓata allo, ya ɓata lokaci, ya ɓata aji, ya ɓata kuɗi. An je an kwaso fetur, maimakon a so mutane magani a samu su asibiti, an ce a kwashe albashin a basuwa ne saboda su kula mana ɗayan mu. Ɗayan an kawo bai iya karatu ba, ya kashe su, ya ƙi haƙuri ya yi karatu, ya ƙi haƙuri ya karanta karantarwa mai kyau.
Ya kashe ƙasa.
Ya za a yi ƙasa ta samu ci gaba da irin wannan abubuwa? Ya za a yi? Jama'a, ana bin mu bashi da yawa, kuma duk rashin haƙuri ya hana mu biya. Ana son mu yi abubuwa masu yawa, kuma rashin haƙuri zai hana mu ƙi. Ana son mu ba wasu abubuwa masu yawa, kuma rashin haƙuri zai hana mu ƙi bari. Shin ya za mu yi? Wallahi sai mun riƙe abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku dage. Kuma kun ji ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat
والثمرة وبشر الصابرين.
wa Bashir sabirin. To ka yawa masu bishara, masu haƙuri bishara, alladhina idza asabatuhum musiba, wa'anda in wata musiba ta shafe su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai kisoshi da suka faru a gidan wajen wasu mata zamanin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ma matar shi ma wato Aisha, game da fitila da ta mutu da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ganin kisoshin kila da ke su samu shiga ba sai an zo da su ba. Ala kulli halin dai maganar mu kullum game da haƙuri. Haƙuri shine babban abin da za mu tattauna insha Allahu a cikin wayannan kwanuka, saboda yan uwa kowa ya je mun taɓa kowane ɓangare da ke da buƙata ga haƙuri, kuma ba mu ɗau ɗaya cikin billions na nau'o'i na abubuwan da ya kamata a yi haƙuri cikin su ba. In Allah ya yarda muna fatar sati mai zowa, in Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce, wato akwai lokaci mai dama, kuma da irin yau shi duk abin da ka samu shine zaka yi. Fatan mu dai kullum jama'a Allah ya taimake mu ya sa mu daidai da fassarar magabata salaful umma, kuma Allah madaukakin sarki ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaidan. Ban sani ba na kamar kana son ka ce wani abu.
Kuma wato malam shi wato ka yi ta bayani akan magana akan haƙuri, cewa za a yi haƙuri akan abu kaza, akan abu kaza. Wato dai za mu fahimta cikin magananka haƙuri ya ƙunshi komai da komai na rayuwar ɗan adam.
Haƙuri
Sannan abin da ke biyowa bayan haƙuri shine samun nasara, kamar yadda muka fuskanta cikin bayananka.
gaskiya ne. Ba mu isa mu cimma cin nasara ba sai ta bayan haƙuri. Kullum cin nasara, wato ga hadisai nan, wa alam anna nasra, anna alfaraja, anna menene na hadisin ya ki shigo mini. Wato kullum dai anna nasra ma'a sabr, shi cin nasara yana tare da haƙuri. Wato ai ko dambe mutum ke yana faɗa da wani, menene wani lokaci ko da za ku rabu faɗa da wani, kai ka kusan ka gudu sai ka ga ashe ya kasa haƙuri, ya yi mai ya sheƙa. Na raba wasu mutane faɗa, sun bubbugi juna sosai, sun kowa yawa kowa abin da yake so.
Kowa ya ji gashi.
To shi wannan sai ya sheƙa, kuma ko da ya sheƙa ya fi mummuka wancan sosai. Wato wanda bai sheƙa ɗin ba ya fi shan gwali-gwali, amma saboda haƙuri sai ya zan ya ci nasara.
Sai ya jure ya tsaya wancan sai.
Shi wancan ya yi ƙeta, ya yi duk abin da zai yana ganin ya kai wancan, shi kuma ya dage ya yi haƙuri, sai wancan sai ya sheƙa. Bayan na raba suna cewa to sai ya ce ai wallahi malam Allah dai ya tsare, wallahi saura kaɗan in sheƙa, na ɗan ƙara minti 2 ne kurum ma, ashe shi ya to ya matsu.
Gaskiya ne.
Da yawa za ka ga mutum wato yana ta ƙoƙari ya samu ya hita cikin wani ƙangi, ya matsa ya matsa ya matsa, kamar wanda za mu ji dai ayoyi insha Allahu da yake gobe ma rana ce. Wato Ya faru wannan har ga annabi da sahabbai, wani annabi daga cikin annabawa, hatta ya kula rasulu walladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qaribun, da dai sauransu. To cin nasara kullum ya ta'allaku ne game Da yawa za ka samu mace uwar gida ta zauna wata rana ta shawara ta ce, "Allahu akbar, na dubi irin wahalar da na sha cikin gidan nan, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza."
haƙuri.
Sai ka ga duk alkhairin ya komo gare ta saboda mai ta yi haƙuri. Amma da bata yi haƙuri ba, sai ka ga ta yadda ɗaya biyu can, ta yadda ɗaya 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 can, wani ta yadda uku nan, wani wuri ta je ma ko ɗan bata da. Sai ta zubar da 'ya'yayanta wurin ƙwarai, sai ta koma wani wuri inda ko da za ta koma ƙashinta ya bushe, hannu ba sulɓi, ba kyau, ba wata ni'ima ta fuska, ba wata ni'ima ta jiki. In ta koma ta bushe, sai ta koma wani wuri. Wayannan yaran duk abin sun kai, sai uban ya ce su kawo nan gida. Sai can wani ya ɗan yi sata ya ɗauka ya kai mata, shi ma ta ci da ɓoye, kada tsohon, kada wannan sabon mijin ya gani kuma su ci tare.
Duk ta bar su can gefe, ta koma gefe. Subhanallah.
Kaga rashin haƙuri ya jawo matsala.
Tabbas.
Sai ka ga ina ta kasan in ta koma can ma akwai ta baro wasu can, in ta koma can ga wasu ɗaya can, sai kawai hankalinta ya rabu. Ita ba 'yar siyasa ba, ita ba ma'aikaciya ba, ita ba manomiya ba, ita ba 'yar kasuwa ba, ita ba malama ba, ita ba mai sarauta ba, ita ba sarkafafa ba, ita ba gashi na haka kurin sai ta koma. To maganin mai ruwan ido kenan, kamar mutum ya kasa haƙuri da matan shi, ya saki wannan, ya kori waccan, ya kori waccan. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai buƙaci taimako na sosai, wanda matan da suka san shi da kima su ne suka san da za su kulawa da shi, sai ga ya kwaso wata yarinya da ke buƙatar sai ma ya tsaya ya yi mata wasu abubuwa, sai me, sai ya kasa samun na gefen ta, ta kasa samun na gefen shi, ta so ta balle iyayenta su hana, sai ta zo ta rinka mammuka shi yadda ya kamata. Lokacin da yake buƙatar taimako, lokacin za ta ci gaba da mummuke shi, shi taimako yake so, ita kuma mummuke shi za ta yi. To wayannan duk abubuwan da ke kawo su rashin haƙuri. Amma duk in mun yi haƙuri, insha Allah cin nasara yana gaba, cin nasara yana gaba. Me yasa ga duniya sai an kare ta sannan aje can? Aina wurin nema ne. To haƙuri ana son cikin lokacin haƙuri lokacin ne na nema. Lokacin da bala'in abin da ake wa haƙuri ya wuce, to lokacin alkhairin da ke biyowa na bayan haƙuri ke zowa. Ina ganin kila kana son ka ce a tashi haka.
Lokaci ya fara daga mana.
To ba laifi, a dai haƙuri da yake yau rana ce da muka fara gabatar da wannan maudu'i. Insha Allah dole ne a tsaya a yi maganganu, a tattauna abubuwa da dama. Za mu biyo da ta'arifin shi gwargwado insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan za mu biyo da ayoyi da hadisai gwargwado waɗanda Allah subhanahu wataala ya kaddarci mun sani. Fatan mu dai kullum mu dai mai fassara ne irin da ta magabata. Allah ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaidan, ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, ya taimaki shugaban ƙasar mu Najeriya da nan ƙasar Sudan da sauran shugabanni, musamman irin na Saudiya da sauran ƙasashe na musulmai. Allah ya taimaka mana, ya taimaki musulunci da musulmai.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa mu dace. Allah ya kare mu ga zagin shugaba ta hanyar kazafi ko ta hanyar abin da za mu gani cikin YouTube, a ɗauko shugaba, a ɗauko wata fasika amma na ga jikin shi, wayanda ba su gane ba su ce ai ga kaza. To rashin haƙuri ke sa shi ma irin wayannan. Allah kai mana magani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Sai kuma sati na gaba sai ku biyo mu domin jin ci gaban wannan shiri. A madadin ni Aliyu Abdullahi da na gabatar da shiri da sauran abokan aiki na tun daga kan masu ɗaukan hoto, masu ba da umarni, gaba ɗaya muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.